Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ina mai musulunta nan? To daga kana jin Hausa? To kai haka da hannunka. Ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda ka faɗa da wannan larabci, translation wannan larabci, ka ce ka tabbata tun daga zuciyarka har bakinka ka yarda Allah shi kadai ne, shi ya sama, shi ya kasa, shi ya komi, shi ya kowa, shine ubangijin. Kuma ka yarda ka tabbata annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addinin Islam. Kuma ka ce ka tabbata Yesu wato annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, babban mutum a wurin Allah wanda Allah ya halicce da abin mamaki. Ya yi shi yana da uwa ba shi da uba, kamar yadda ya annabi Adam ba shi da uwa ba shi da uba din. Ka yarda da abin da ka faɗa? Ka ce alhamdulillah, alhamdulillah, yau ka zo musulmi, yanzu abin da ya saura nan gare ka je kai wanka, a koya maka sallah biyar biyar kullum, kuma Allah ya baka dukiya kai zakka. Wannan kuma azumin da muke yanzu ba za ka sha ruwa ba sai rana ta faɗi, sai kai niyya za mu ya ƙare. Kuma wannan wanka da za ka yi yau in ka kwanta da matarka dole sai ka irin wannan wanka, sannan kai alwala, sannan kai sallah. Kuma duk abin da bashi da kyau wajen musulmi yau bashi da kyau wajen ka, duk abin da ya zama dole akan musulmi ya zama dole akan ka. Duniya mu ƴan uwanka ne, kuma babu cin naman alade, haka shan giya. Menene sunan ka na da, former name? Eh? Musa ne sunanka da, yanzu ma sunanka Musa ne. Musa ai ba a ce. To Allah sarki, ya a cikin makaranta ne ka? Allah sarki, to madalla madalla, sunanka Musa kaman da dai, kamar yadda babanka ya sa maka. Muna maka murna, ku kawo abin riga a bashi. Ya koya maka yadda kake sallah, kaji? Qala amma qalilin la yusbihunna nadimin. Qala amma qalilin la yusbihunna nadimin. Yace saura kaɗan dukkan ba su musulunta ba za su wayi gari su zama nadimina, masu nadama. Duk wanda zai wayi gari yayi nadama, domin shi wannan addini na Islam ba addinin Larabawa ba ne ba, ba addinin Hausa Fulani ne ba, a addinin kowane mutum ne wanda Allah ya halicce shi, ana kiransa ya zo ya shiga wannan addini. Kala amma qalilin, saura kaɗan, la yusbihunna, za su wayi gari nadimina, suna masu nadama in ba su shiga musulunci ba lokacin da azabar duniya za ta same su ko azabar lahira.
فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين.
هم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين. فأخذتهم الصيحة tsawa da iska suka same suka halakar da su. Sakhara alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuman fatal qawmi fiha sarika annahum a'jazu nakhlin baqiya. Suka zama kamar abubuwan da ruwa yake ɗaukowa, idan ruwa ya yi malle da damana yakan ɗauko ciyayi, yakan ɗauko ganyaye, ya ɗauko tsumma, abubuwan banza haka, ana kiransa ture. Sai suka zama a lalace kamar ture, ga su a zube, ga su a wargaje. Shine ake faɗa mana a nan, fajalnahum gusa'an, sai muka mai da su kamar abin da ruwa ya turo. Fabudan halaka ta tabbata ga waɗannan mutane, nisanta ga waɗannan mutane, wato adin qaumi Hud, adawa kenan, halaka ta tabbata gare su. Fubudan lil qaumi zalimina, halaka ta tabbata gare su, nisanta gaban rahama ya tabbata gare su tunda su azurta.
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين.
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين. Bayan adawa sai muka fari waɗansu sababbin halitta bayan mun halakar da adawa da iska kamar yadda ka ji ɗin nan. Sai muka fari waɗansu, wato waɗansu jama'u da waɗansu lokatai, jama'u da lokatai daban-daban, shine qurunan akharin. Da farko an ce karnan akharina, karnan akharina adawa kenan bayan annabi Nuhu ruwan tufa ne halakar da wannan. Kuma ana so a nannaɗe zamanan da annabawan da mutanen da lokatan duk gaba ke da bayan halakar da adawa, kamar yadda muka mai da adawa su ne kulafa min ba'di qaumi nuhin, to su kuma adawa mun mai da waɗansu mutane sun zama magadansu, su ne qaumu salihin, wato samuda suka gaje su. Wa samudan wa ashabar Rassi wa qurunan baina zalika kathira.
Da Adawan, bayan su sai Samudawa, duk da za mu kawo su a nan da mu miƙo muku su, in ji Allah. Qurunan, wato zamanai da annabawa daban-daban da al'ummatai daban-daban, wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum alayka. Domin dukkan annabawan Allah ya ce ya gaya wa annabi kissar waɗansu daga cikin su, akwai kuma wanda bai yi kissar su ba cikin Alqur'ani. Saboda haka ya kawo nan qurunan, zamanai na tsara daban-daban, akharina, waɗansu bayan Adawa.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun. Wato kowace al'umma in lokacinta yayi, ma tasbiqu ajalaha ummatun, ma tasbiqu ajalaha, ba wata al'ummar da lokacin halakarta in yayi, in lokacin yayi kusa a halakar da ita tun lokacin bai cika ba, a ba ko ma yastakhiruna, in lokacin yayi kuma za a jinkirta musu ba. Lokacin halakar da Samudawa mutanen Annabi Salihu in yayi, to ba za a halakar ba sai lokacin yayi. Hatta mutanen Annabi Ludu da mala'iku suka ba Annabi Ludu labari cewa za mu halakar da mutanenka da asuba, ce har asuba, har asuba. Sai aka ce masa alaysa subhu bi qarib, ai asuban ai kusa ne. Saboda a halakar da su ba ko da sauran kwanaki ko mintoci, sai mintocin sun cika, kuma in sun cika ba za a ƙara ba. Wa ma yastakhiruna kenan.
ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعناهم بعضا فجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون.
ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا فجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون. Bayan Samudawa sai muka yi ta aiko manzanni a kowane ƙarni, a kowane lokaci, annabawa suna bin juna, annabawa suna bin juna, rusulana tattara kenan, annabi bayan annabi, annabi bayan annabi, summa qaffayna ala atharihim bi rusulina ta ya zo annabi bayan annabi, annabi bayan annabi, kullama jaa ummatan rasuluha kazzabu. Abin mamaki, kamar atawasau bi bal hum qaumun taghut. Shin kamar kafirai sun wa juna wasiya ne in sun zo mutuwa kada kowane kafiri ya yarda da annabin da aka aiko? Ya hasratan alal ibad ma yati min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Alam yarau kama ahlakna qablahum min al-quruni annahum ilayhim la yarji'un. Ubangiji ce mamaki, shin kafirai kan suna yi wa juna wasiya ne kullun na aiko annabi a kishi? Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. A kashe mini waɗansu, a ƙaryata waɗansu, kamar sun wa juna wasiya akan haka. Kullama ko ba yaushe ja'a ummatar rasulu, amma idan manzonta ya zo abin da za su yi kazzabuhu, sai su ƙaryata shi. Kullama ja'a ummatar rasulu kazzabu fa atba'na ba'dahum ba'da. Saboda haka kamar yadda muka aiko manzanni bayan manzanni, manzanni, su kuma kafirai sai muka bi da junan su, halakarwa bayan halakarwa, halakarwa bayan halakarwa. Wa minhum man arsalna alayhi hasiban, wa minhum man akhadhathu sayhatu, wa minhum man khasafna bil arda, wa minhum man aghraqna. Kowa sai muka yi masa yadda yayi, mu halakar da waɗansu da ruwa, mu halakar da waɗansu da iska, mu halakar da waɗansu da tsawa, mu halakar da waɗansu da kiswewan ƙasa, mu halakar da kowaɗanne da irin zunubin su. Fa atba'na ba'dahum da kafiran halakarwa bayan halakarwa, yadda muka aiko manzanni manzo bayan manzo. Fajalnahum ahadisa, wayannan kafirai sai muka mai da su maganan hira, abin hira, kai suwa ne sun yi kafirci, yanzu an tafi lahira, sai maganar su, labarin su ya zama tarihi, ya zama abin hira. Fajalnahum ahadith fabu'dan, halaka ta tabbata liqaumin, ga mutane, la yu'minuna, wanda aka aiko musu manzanni, manzo ko manzanni ba su yi imani da su, wannan halaka ta tabbata gare su.
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين.
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين. Sannan sai aka bayyana wannan bayan an ce rusulana tattare, sai aka bayyana shi Annabi Musa. Walaqad ahlaknal quruna min ba'di quruna lule, walaqad ahlaknal quruna lule. Wato daga aka iso kan zuwa Annabi Musa sai aka dakatar da halakarwa, sai dai yaƙi, amma a ɗauki ƙasa a kisfe kamar da yadda aka yi wa zamanin Annabi Ludu, ko kuma a ɗauki a kisfe ƙasa ta janye mutum, ko kuma a yi tsawa ɗaya, ko ko a aiko hadiri ya zama hadiri duk ya ƙona mutane, duk ba a yi haka ba. Summa walaqad min ba'di ma ahlaknal quruna lule basair linnas. Summa arsalna Musa wa akhahu Harun. Sannan bayan wannan duka sai muka aiko Annabi Musa da ɗan uwansa Harun, domin an nannaɗe zamanin ne a tarihi suke faɗa. Shi tarihi in ka riƙe shi ka riƙe ilimi wanda ba tabbas, in ka sake shi ka saki ilimi. Masu tarihi sun ce tsakanin saukowan Annabi Adam da ruwan tufanan Annabi Nuhu shekara 2000 240. Bayan tufana annabi Nuhu ya shekara 300. Bayan nan tsakanin rasuwan annabi Nuhu da zuwan Annabi Ibrahim 2240. Tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Musa shekara 900. Tsakanin Annabi Musa da annabi Dawud shekara 500. Tsakanin annabi Dawud da annabi Isa shekara 1100. Aihuwan annabi Isa zuwa aihuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara 570. Zuwa hijiran manzon Allah kuwa shekara 620, domin a cikin watan Jun miladiya tana shekara 622 ya ƙaure hijira din ya koma Madina, wanda hijirar bana tana da shekara 2000 ta miladiyan annabi Isa din alaihi salamu. To waɗannan ne aka nannaɗe mana duk gabaki da aka faɗa mana kamar haka. Musa wa akahu Harun bi ayati, mun aiko Annabi Musa bayan waɗannan zamanai duka sun wuce, muka aiko Annabi Musa wa akahu dan uwansa Harun bi ayatina da ayoyin mu guda tara. Wala gadatina Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'ila iz ja'ahum. Wato Allah ya aiko ayoyi bayyanannu ga hannu ga sanda wanda ita ce babbar mu'jizarsa, kamar yadda in an faɗi mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an faɗi Qur'ani shine babban mu'jiza, shi ko Annabi Musa sandan nan nasa shine babban mu'jizarsa. Yana da mu'jizozi guda tara. Ga sandan nan nasa duk abin da yake su sandar za ta yi, ta zama maciji, katan maciji, idan ya buɗe bakinsa, leɓɓinsa na ƙasa ya sauka ƙasa, bakinsa na soro na sama ya ba da tsoro. Kuma in ya zo ya tadda ruwa, an ce masa bugi ruwan ya zama fili, sai ya bugi ruwan, ruwan ya zama fili. In an ce an rasa ruwa kuma ya bugi sandar da dutse, dutse ya fitar da ruwa. Duk abin da ake so ita za ta yi masa. Kuma ya fito da hannunsa sai kal ya zama kamar lantarki, hannu ne amma sai ya kamar lantarki a cikin duhu. Kuma biyu kenan. Sannan kuma an jarrabe su, fasa alayhim dufana wal jarada wal fadi'a wad dama ayatun mufassalat, ga biyar ga biyu. Walaqad akhadna ala fir'auna bisinina, ga shekara 7 na yunwa, wa naqsin min samarati, da rasa abinci, bakwai da biyu tara kenan. Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin, to mun da tara bayyinatin bayyanannu. Summa arsalna Musa wa akahu Harun bi ayatina, da ayoyin mu guda tara, wa sultanin, da hujja ta aika, mubinin bayyananne, cewa mutum daga Allah yake, ko da bai nuna mu'jiza ba to shikenan hujja ta isa. Don Abubakar ba abin da aka nuna masa yadda kawai. Dama Allah ne sallallahu alaihi wasallam shekara 20 suna bayar shekara 18, manzo Allah yana da shekara 20 suka yi aboki, suna tare suna tare har shekara 20 ta karu. Wannan ya zo mai shekara 40 biyu babu, wannan ya zo mai shekara 40, shi mai gidan kenan. To sai ya gaya masa Allah ya aiko shi kenan, sai ma ba wata nuna mu'jiza. Dama mu'jiza ai sai wanda yake shakka ne ake nuna masa mu'jiza. Shehu yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya bayyana ko annabi mu din ko sauran, sai mutane su kasu kashi uku a gabansa, kamar yadda bakin likita suke zuwa. Wani da ya gaya masa inni rasulun min rabbil alamin sai yadda ya ta ya shaida, kamar yadda wannan bawan Allah zai musulunta ba wani abu aka nuna masa ba, kawai imani Allah ya jefa masa ya zai musulunta. To ba wahala, kamar yadda mara lafiya zai je wajen likita ya gaya masa abubuwan da yake je ka wuri, je ka kemis, ka sayi kaza, ka sha ƙwaya kaza da safe, ƙwaya kaza da rana, ƙwaya kaza da yamma, in wani abu ya rikice ka dawo. To kaga wannan shikenan bai wahala ba, likita bai wahala ba, kamar musuluntan Abubakar kenan. Wani kuma sai an sha wahala, an sha gwagwarmaya, kamar yadda aka sha wahala da Sayyidina Umar shekara 6 ana bugawa da shi. To shi kuma kamar misalin wanda ya zo likita, likita ya jarraba ta ai ciwon nan naka sai ka kwanta, ya kwantar da nama a jikinsa ko kuma gaɓoɓi, ya gyaggyara masa, ya gyaggyara masa, shi ya wahala, likita ya wahala, a samu lafiya a sallame shi. Wani kuma kamar su Abu Jahlin da As, shi Ikrimatu dan Abu Jahalin gaba ce ta Abu Jahalin. As ibn Wa'il wato ɗansa Amr ibn al-As wato gaba ce ta ubansa. Khalid ibn Walid, Khalid gaba ce ta Walid. Waɗansu kuma sai an yayyanke gaɓoɓin an zubar, sauran ya samu lafiya. Kamar yadda kafirai suka aiki sahabbai kenan, an yi yaƙi da iyayensu suka sun zama sahabbai. To haka kullama ja mata rasula kazzabuhu din kenan da wa akahu Harun bi ayatin ila fir'auna.
إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Ila fir'auna wa mala'ihi fastakbaru wa kanu qauman alin. Mun aiki Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna zuwa ga Fir'auna da manyan mutanensa, wato fadawansa ko ministocinsa. Ila fir'auna mala'ihi fastakbaru, nan da nan sai su ko ina zaka ji qala allazina istakbaru, qala allazina istakbaru, masu girman kai, manya masu girman kai. Wa malaihi fastakbaru, nan da nan sai suka yi girman kai, fakanu suka zama mutane alina, masu dagawa, masu daga kai, masu jiji da kai. Innal insana la yanzai ar-ra'yu sanani, kowa in ya samu wadata ko ta kuɗi ce sai ga yana daga kai, yana nuna yafi mutane, balle fa in abun ya wuce nan ya kai sarauta.
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Faqalu anu'minu li basharaini mislina wa qaumuhuma lana abidun. Faqalu, da suka yi girman kai suka kibin Annabi Musa din, me suka ce? Suka ce a'a, zo mai cin abinci, alam rabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin. Ashe kai ba yaron gidan nan ba ne, ba nan gidan aka rene ka ba, shekara da shekaru kana gidan nan kana cin abincin mu, sannan ka dawo ka ce wai Allah ya aiko ka. To kai mutum ne. To suka ce, suka hada baki gaba ɗaya kenan da Fir'aunan da kafiran duka ce a anuminu li basharaini mislina, yanzu sai mu yi imani mu bi mutane ƴan uwanmu da sunan wai su manzannin Allah ne, mutane irin mu. Banda ma haka, ina ma da waɗansu dangi ne masu daraja, amma bani Isra'ila wanda su ne bayinmu, bayinmu masu mana aiki duk aikin wahala, bani Isra'ila Qibdawa. Wato inda da ka san a garin ku akwai wani dangi lalatacce duk aikin wahala shi ake sawa, har ma ya zama wulakantaccen abu da an faɗi sunan sai ka ji ma kana kyamar wannan abu. To sai Allah ya aiko mutane cikin waɗannan mutane, banda zama wasu mutane ma ƴan uwanmu, ai dangi iri kaza ne bayinmu wanda su ne suke mana ayyuka na wahala duka. Libasharaini mislina wa qaumuhuma, mutanen su bani Isra'ila, lana abiduna, su ne masu mana aiki, su ne masu mana wahala.
فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Fakazzabuhuma, Fir'auna da mutanensa, fakazzabuhuma, sai suka ƙaryata Annabi Musa da Haruna, banda sauran jama'ar da aka aiko shi zuwa gare su. Fama amana li Musa illa zurriyati ala khawfin min fir'auna wa lahum an yaftinahu wa inna fir'auna la'alim fil ardi wa innahu laminal musrifin. Fir'auna da mutanen su ne suka dagawa, suka daga kai, ba su yi imani da shi ba, amma bani Isra'ila sukan danginsa sun yi imani da shi. Fakazzabuhu ma, da suka karyata su, me ya faru? Fakanu, sai suka zama minal muhlakina, daga cikin mutanen da aka halakar, yanda aka halakar da kafiran annabi Nuhu da annabi Hudu da Annabi Salihu da dukkan kafirai da misla ma asaba qauma Nuhin aw qauma Hudin aw qauma Salih wa ma qauma Lutin minkum bi ba'id, suka zama daga cikin halakakku. To duk wannan ana yi mana wa'azi ne mu waɗanda muke da rai. Sahabban annabi dai sun wuce zuwa ga rahama Allah, suna can tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafiransa kuma sun wuce suna can wuta. To yanzu da mu ake magana. Idan mutum yana son zaman lafiya a duniya, yana son zaman lafiya a to ya bi annabi ya zama musulmi. In ba haka ba, to hakika kamun ya mutu sai Allah ya nuna masa abin da yake yi duka bai da amfani. Misalin kace kana da addini, a ce wani addini kake, ka faɗi wani addini. In ka faɗe sai ce shin addini ya riga na annabi Muhammadu ko na annabi Muhammadu ya riga shi? Idan ya riga na annabi Muhammadu addinin gaskiya ne, amma yanzu ya zama foma. In kun bayan na addinin annabi ya zo, to fojere ne, ba addini ba ne, ko wannan ne. To duk yadda aka ka san mutumin da aka ce masa ba shi ne basarake ba a wani wuri saboda wani abu ya faru, ba zai yadda ba sai ya fito ya ga al'amari ya canja. To fito wannan a ga al'amari ya canja sai an je mutuwa za a gani. Mutumin da yake tare da akwatunansa kuɗi ne a ciki jibge, akwatunan manyan manyan kuɗin, yanzu sai ka kawo ka kai banki a canja, ke rabu da mutanen banza matsiyata, wannan kuɗin nan nawa ni ba zan canja su ba. A ranka da ko ranka da a ya kamata ke kai ka rabu da mutanen banza mutane, ni ba zan canja wannan kuɗi. Sai kana zaune da kuɗinka har lokaci ya wuce. In lokaci ya wuce ka ɗiba ka kai za ka yi sayayya, sai a nuna a ce ai wannan ai tsohon kuɗi ne, ai ba aiki da su yanzu. Da kake jayayya kace rabu da su, rabu da su ɗin nan, to sai ka zo mutuwa ka ga rabu da su yadda ya zama. Wato duk mutumin da ya ki annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ki alqur'ani, hakika zai ga abin mamaki ran da zai mutu. Domin annabi Muhammad ɗin nan kowa da komi ya tabbata manzon Allah ne. Manyan ƙasashen duniya, Amerika da Ingila da Faransa da sauran waɗanda suka ce har Rasha da China, sukan ba a maganar su. Kowa ya tabbata annabi Muhammad gaskiya ne, alqur'ani sa gaskiya ne. In ba haka ba, su samo mana bature wanda tunda aka haife shi bai taba shiga kowace makaranta ba har ya kai shekara 40, bai iya rubutu ba. Sannan ya kira masu rubutu, ya ba su fararen takardu, ya ce duk abin da na faɗa ku rubuta. Sannan suka rubuta masa wani littafi mai ban mamaki kamar alqur'ani. Akwai wannan Ingila ko a Faransa ko Amerika ko akwai shi? Babu. Kuma a samu littafi babba shafinsa ya fi 700, a samu yaro mai shekara 7 ya haddace shi da ka. Akwai littafin Amerika? Akwai yaron baturen Amerika ko Ingila ko Rasha ko China? Babban littafi ne, sama dai littafi na saya, ba wanda ya tara subjects ilmomi da yawa kamar Qur'ani ba. A ce ga yaro mai shekara 7, amma ga abin mamaki, ga wani littafi babba ya fi shafi 700, amma yaron ya haddace shi. Babu wannan littafin, ba wannan yaron a Amerika ko Ingila ko Faransa ko Jamus ko China ko Rasha, babu shi. Ya aka yi haka? Abin da yasa aka yi haka, shi wannan littafi daga Allah yake, wannan yaron ma Allah ne ya gina shi, saboda da aka hada su ba wuyar. Allah al-Qur'ana khalaqal insana Allahu al-bayana.
Kowane littafi an rubuta ya tsufa, har an jefar man da wani ya ƙone, wani kuma an ɗauki na iri an ajiye don tarihi, amma banda Qur'ani. Qur'ani kullun sabo ne, kullun hukuncinsa sabo ne. Ba a cikinsa in kai malami zaka ce lalle wannan abu gaskiya ne. To mutumin da aka haife shi a garin da babu ilimi, har manzon Allah kai shekara 40 ɗin nan, duk Makka wanda iya rubutu mutum 17 ne kawai. Ba malami a garin, bai taɓa zuwa makaranta ba, bai taɓa yin bakon malami, ya fito da wannan abin mamaki wanda komi dole kai tabbata abin mamaki ne abubuwan manzon Allah inna sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk mutumin da ya ki, to ya ki ne don bukatarsa ta duniya, ba don wai ba gaskiya ba ne ba. A'a, yana tsoron in yayi haka duniya za ta ƙi shi, Amerika za ta ƙi shi, Ingila za ta ƙi shi, Faransa za ta ƙi shi, dukkan mutanen duniya za su ƙi shi, siyasa za ta kore shi, kamfanoni za su kore shi. Abin da yake hana su musulunci kenan, amma sun san lalle musulunci gaskiya ne. Wa qawmu lana abidun fakazzabu ma fakanu al-muhlakin wa laqad atayna Musa al-kitaba.
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Wa laqad haqiqa atayna Musa al-kitaba, mun baiwa Annabi Musa littafi bayan mun halakar da wa'ancan kafirai. Mun ba shi littafi bayan mun halakar da wa'ancan kafirai, Kibdawa da Fir'aunan su, mun halakar da su, sai muka ba su littafi domin yanzu ƙasa ta zama tasu. Da su bayi ne abin bautarwa sai kuka. To yanzu wa awrasna alqawma allazina kanu yustad'afuna masharika al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. To dole ne koyaushe aka samu sabuwar gwamnati sai an nemo sabon constitution. Da aka halakar da waɗanda kawo musu littafin da za su yi bautan Allah da shi, su yi mu'amala da shi. Shine Annabi Musa je karɓo musu littafi Attaura a wurin Allah ya kawo musu. Wa laqad atina Musa alkitaba min ba'di ma arina alquruna li basail lin-nasi bi ayatin ila fir'auna fastakbaru fakazzabu. Wa laqad atayna Musa alkitaba la'allahum yahtadun. Sai muka ba Annabi Musa littafi bayan mun halakar da Fir'auna, la'allahum ko bani Isra'ila yahtaduna, za su gane hanyar Allah, hanyar bautan Allah, hanyar mu'amala tsakanin su, hanyar shari'a tsakanin. Saboda haka muka ba shi littafi bayan halakar da wancan kafirai.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرير ومعين. To tunda aka koro wannan magana ba a faɗi sunan wani annabi ba daga Annabi Nuhu sai da aka iso kan Annabi Musa da ɗan uwansa Harun, duk an nannaɗe maganganunsu da zamanansu da halayen al'ummarsu duk gaba. Aka faɗi Annabi Musa da Harun a bayyane. Yanzu kuma an iso kan Annabi Isa alaihi salam da ma'aifiyarsa. Ubangiji ya ce, kamar ya ce ne mamakin ɗan Adam. ‘Yan Adam kafircinsu iri-iri ne, waɗansu suka ce, yaya Allah zai ɗauki mutum mai cin abinci, wai an aiko shi daga Allah, mutum ne fa ɗan uwanka mai cin abinci mai zuwa kasuwa, wai ya ce wai Allah ya aiko shi, ya ƙi bai yadda ba, amma sai ya koma wajen dodo wanda aka sassaka, wai dodon kuma shine Allah. Allah mai yin ruwa, mai yin sama, mai yin ƙasa, bai bauta masa ba, ya aiko mutum ce mutum ɗin ya kasa bai isa ya zama annabin Allah ba, amma dodo ya isa ya zama Allahnsa, amma fa shi ma ya ce ba Allahnsa na gaskiya ne ba, Allahnsa shine mai sama mai ƙasa ɗin nan. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. In ka tambaye kafirai waye sama waye ƙasa, waye ke sauko muku da ruwa, waye ke fitar muku da abinci, Allah. To dan me ba za ku bauta masa ba? Ce a'a, ai mu ba mu isa bauta Allah ba, dodon nan in mun bauta masa dodo ya isa ya zama tsakaninsu da Allah. A'a, duk wanda ya ce mutum ba isa ya zama manzo ba, ai bai san mutum ba, ai mutum yana iya zamowa Allah ma ko dan Allah ko mataimakin Allah. A'udhu billahi. Waja'alna ibna Maryama ummuhu aya. Annabi Isa kuma waɗansu mai da shi Allah, waɗansu mai da shi dan Allah, waɗansu mai da shi mataimakin Allah, Allah na uku, a'udhu billahi. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu thalatha. Wa ma min ilahin la illa min amma yaquluna la yamassanna allazina kafaru min azabin alim. Afala yatubuna illa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Mal masihu ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi rusulu wa ummuhu siddiqatun. Duk wanda ya ce Allah yana da ɗa ya zama kafiri, Allah ba shi da ɗa. Duk wanda ya ce Allah yana da mataimaki ya zama kafiri, Allah bai da mataimaki. Duk wanda ya ce Allah yana da wani na uku ya zama kafiri, Allah bai da. Magana da waɗansu wanda suke dama an yadda ai magana da su, muka yi magana, muka yi magana da har muka iso kan cewa Annabi Isa. Da ce haba, shin Allah yanzu ni ɗin nan ma in dai so samu ne ai ɗa ɗaya ba zai ishe ni ba balle Allah. Mulkin nan nasa mai yalwa ya ɗa guda ɗaya tak shikenan ya ishe shi, kuma shekaru dubban iyakan nan da Allah ya duka bai yi ɗa ba, sai 19 something something ne zai yi ɗa. Sannan ko ya bari Yahuda su kashe masa ɗan, yana kallon Yahuda na ba su ci da sha. Saboda haka Allah ba shi da ɗa, Allah ba shi da abokin tarayya, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Waja'alna ibna Maryama ummuhu aya wa awaynahuma ila rubwatin zati qararin wa ma'in. Shi Ya sanya Annabi Isa, bai ce ma Annabi Isa ba, dan Maryama ya ce, don a san dai uwa ke gare shi, kamar yadda shi ma ya faɗa wa barran bi walidati, ba kamar Yahaya da ya ce barran bi. Waja'alna ibna Maryam ummuhu ayatan, mun sanya Annabi Isa dan Maryamu da ma'aifiyarsa su zama aya ga talikai. Abin mamakin da ya faru, ko da yake an taɓa yin wanda ya fi shi ban mamaki, inna masala Isa inda Allahi ka masala Adam, sun magana kun fayakun. A can baya an ce mana walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, har zuwa ƙarshe. To a can shi Annabi Isa ba a halicce shi da ruwa da ba, ba a halicce shi da ruwan mani kamar na sauran waɗa ba. To saboda haka sai aka mai da abin ga wanda aka yi shi da ƙasa da ruwa shine Adamu, ga wanda aka yi ta da haƙarƙarin mijinta shine ita ce Hawwa'u, ga wanda aka yi mu kuma da tsakanin namiji da mace, a karɓi ruwan wannan da ruwan wannan a haɗa a toya har 40 sau 7 in an ga dama, ko a rage in an ga dama a ƙara. To shi Isa ba haka aka yi ba, mace ce ta haife shi ba miji, subhanallah. Shi ba ɗan kowa ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, babban mutum daga cikin manzannin Allah. Allah Ubangiji ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, duk abubuwan da muka yi mun yi shi biyu biyu ne. Allah ya yi Adam uba, an samu laftu ɗaya, saura ɗaya. Sai aka yi muna da uwa muna da uba, laftu ya cika kenan, zawjaini. Wannan ba uwa ba uba, wannan da uwa da uba, mu kenan, shikenan laftu ya cika nan. Sai aka yi Hawwa'u, akwai uba ba uwa, to an samu laftu ɗaya kenan, ana neman na biyu. To dole sai a fito da wani namiji a jikin mace yadda aka fitar da mace a jikin namiji, don saboda laftu ya tsaye daidai. Shine aka fitar da Hawwa'u a jikin namiji tana ta mata, aka fitar da Isa jikin ta mata yana namiji, laftu ya haɗu daidai kenan. Abba laftu ɗaya, da uwa da uba mu kenan, laftu na biyu ya haɗu. Akwai uba ba uwa, akwai uwa ba uba, laftu ya haɗu. Saboda haka Allah yake cewa ai na yi Isa da uwarsa don su zama aya cewa ina da ikon yin komai. Waje annabna Maryam ummu aya wa awainahuma, lokacin da Yahudawa, domin shi Annabi Isa cikin rayuwarsa duka da shi da mahaifiyarsa a cikin wahala ake, miya marasa daɗi miyagun kafiran nan suke gaya musu, su hana su zama, su hana su jin daɗi. Sai da suka koma Misira suka shekara kusan 10 sha wani abu. To saboda haka wa awainahuma ɗin nan sai muka karɓe su muka ba su mafaka ila rubwatin, a wani wuri maɗaukaki, zati qarerin wa ma'in, wanda yake da wurin zama da kwanciyar abinci da ruwa, muka ba su mafaka a wurin. To wannan wuri ya zama abin fasara da yawa wajen malamai masu tafsiri. Sun ce rubuwa ɗin nan Kudus ne, wato Baitul Maqdis, can in kusa da Baitul Lahmi. Wanda suka ce a'a, Damascus ne, wani wuri da ake kiransa Guta. Wanda suka ce a'a, Ainu Shamsin ne, can kusa da Misra. Wanda suka ce a'a, to nan dai kowane wuri daidai nan Allah dai ya ajiye Annabi Isa da mahaifiyarsa sun zauna lafiya, ya ba su mafaka sun zauna lafiya. Domin lokacin da yake da shekara 20 cikin tashin hankali ake, har ya kai shekara 30. To da ya kai shekara kusan 30 ne sai Allah ya ce isar da aikansa. Yayi wa'azi na wata 30, abin da ya bashi cikan shekara 33 kenan. To haka Allah ya ga dama dama ya zauna shekara 33, ai ta fama da Yahudawa, ai ta fama da Yahudawa, ai ta fama da su, sannan su ce wai sun kashe shi. Amma Allah ce ƙarya suke yi, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ba su kashe shi ba, ba su tsire shi ba, kai dai an rikitar musu mugun nufi ga bawan Allah. Allah ya sanya masa, ya sanya kamannin Annabi Isa a fiskar wani kafiri cikin su. Sai kafirin za su kashe, ce ba shi ba ne fa ni ne, ba shi ba ne fa ni ne, kuma ya ɗauki kamannin Annabi Isa, ba yadda za yana musu fa ni ne, ba Isa bai, har aka kashe shi. Annabi Isa dai Allah ya tsayar da shi, ya ɗauke shi, wa rafa'nahu, bal rafa'ahu Allah ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Allah ya ɗauke shi ya ajiye shi a sama ta biyu, kuma muna sauraron zai dawo cikin wannan, ya dawo ya aure ya aihu kamun ya mutu. Ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru. Alwawu la taqtadi tartiba, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya ba tartibi ba ne, don ba summa ba ne ba fa bace. Zai dawo kuma ya rayu, wa innahu la ilmun lisaati, kuma alama in tashin duniya in Annabi Isa ya dawo. Saboda haka dai shi Annabi Isa zai dawo alaihi salamu. Kuma
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم.
Kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. To nan maganganu sun sarke. Annabi Isa Da Allah ne ba zai ci abinci ya sha ruwa ba, domin Allah ce da shi da mahaifinsa kana ya kula ni ta'am. Allah yana cin abinci? Allah yana shan ruwa? Allah wata mace za ta yi ciki ta haife shi? Subhanallah. To Annabi Isa ba Allah ba ne, don haka da wata mace ba za ta haife shi ba da Allah ne. Da Allah ne da ba zai ci abinci ba, kana ya kula ni ta'am. Kuma waɗancan kafirai da suka ce shi ainihin mutum ne mai cin abinci, ya kulu mimma takuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabuna. Ta yaya ma'aikin Allah ya zama yana cin abinci irin wanda muke ci, yana shan ruwa irin wanda muke sha? Ma'aikin Allah ne ya kulu da'amu yamshi fil aswaqi, yana cin abinci yana zuwa kasuwa, a ce Allah ne ya aiko shi? Allah ce bari in gaya wa duniya, ya ku manzanni na gaba ɗaya, tun daga farkon manzo Annabi Adam kenan har ƙarshen kenan sallallahu alaihi wasallama, kulu min at-tayyibati. Ba abin dariya ba ne, ba abin mamaki ba ne ku ci abinci, ni ne nace ku ci abinci. Kulu min at-tayyibati wa amalu salihan, ku ci min at-tayyibati wa amalu salihan inni bima, ku ci daga daɗaɗa abubuwa masu daɗi, abubuwa halal, abubuwa marasa ƙazanta. Tayyibun da larabci yana ɗaukan abin da idonka zai gani ya ga launinsa, ji kai wannan abu yana da kyau. Ya ɗauki abin da hancinka zai sansana ya ji kai yana da daɗi. Wannan da ka ji ce wannan ya ɗauki daɗi ya ce wannan abu yana da daɗi. Ya baka ji ce yana ɗayyibun. Kulu min at-tayyibati wa ku ci abubuwa masu kyau, masu tsarki. A nan ta wannan ne addini zai zauna a hannunmu shekara 10,000 nan gaba ba a tashin duniya ba. Ba za mu yi bukatan komai a waje da Qur'ani ba, Qur'ani ya ishe mu. Domin abin da zai sa a yi oda, in ka ji an yi oda a ƙasar waje, to abin da aka yi odansa ɗin babu shi a nan ƙasar, shi yasa aka yi oda. Ko kuma akwai shi amma baya isa, ko yana isa amma ba shi da kyau, ko yana da kyau amma yana da tsada. Saboda haka za a je a nemo wanda zai isa, wanda yake da kyau, wanda yake da arha, shi yasa ake yin oda ko. To musulunci gashi arha, komi nasa arha ne, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, komi sauƙi ne. Sannan kuma gashi isasshe, kuma gashi mai kyau, to ina za a yi oda? Saboda haka ba a neman komi waje da musulunci. Musulunci na da komai, duk abin da ba gane ba nemo wanda ya san shi ya nuna maka shi. Fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamuna. Saboda haka Allah ya ajiye mana ma'aunai guda shida: ma'ruf, munkar, tayyibun, khabithun, khairun, sharrun. Wannan ma'aunai guda shida sun isa a duniya har duniya ta tashi. Ma'ruf, ma'anar ma'ruf abin da kowa ya sani gaskiya ne, ko baka yi karatu ba ka san wannan abu yana da kyau, shi ake kiransa ma'ruf. Munkar, mummunan abu wanda ko baka yi karatu ba ka san wannan abu ba kyau, bai da kyau, mummuna ne, ba sai an yi karatu ake sanin munin sa ba, shine munkar. Tayyibun, abin da yake halal. Khabisun, abin da yake mai kazanta ko mai muni ko haramun. Khairun kuma kowa san alheri, sharrun kuma kowa san sharri, shine yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alayhim al-khaba'itha wa ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alayhim al-khaba'itha faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Idan abu ya bullo sabo ba a taba ganin sa ba duniya, gashi ya zo, kuma dole ne a nema masa hukunci, don musulunci bai barin abu ba hukunci. Sai a duba abin, a ce ga wani abu sabo ya zo, ya yake? Sai a kira malamai su zo su duba. In wannan abu ma'ruf ne, su ce ma'ruf. Misali, ga wani abu wai sunansa lantarki, zamanin annabi babu shi. Sai a tambaya, shin lantarki kam samun sa alheri ne ko sharri ne? Alheri ne, domin zaka samu kai karatu, zaka samu kai dinki, zaka samu kai ka duba abubuwan da ba zaka same su ba in ba lantarkin. Kuma akwai abubuwan ma da zai amfani su girki su wani abu. Alheri ne ko sharri ne? To musulunci yana son ayi alheri, baya hana alheri. Sai a ce kuma ga wani abu wai shi lasfika, ga wani abu wai shi rediyo, ga wani abu wai shi talabijin. Sai a ce to ai shi ainihin lasfikan nan yana isar da maganan annabi ya kai masa aikan Allah, talabijin yana kai masa aikan Allah, rediyo yana kai masa aikan Allah. Kuma annabi ya umarni cewa balligu anni, ku taimake ni isar da aikana. Mu muna ganin wannan alheri ne ba sharri ba ne. Ko alheri ne ko sharri ne? Alheri ne, domin ya taimaka wajen isar da aikan manzon Allah. To ashe ko da bai zo zamanin annabi, musulunci ya karɓe shi, yana son alheri. To duk abin da aka ambata, inda abu mai kyau ne, to za a gane mai kyau ne. Misali, a tadda wasu mutane kuma sun taru suna wani abu, shi ba littafi ne hannun suna karatu ba, ba kuma wani abu ne hannun su ba, sun taru suna wani abu shi wazifa misali, wanda bai sani sai zai same su suna yin wani abu shi wazifa. Sai je tadda malamin sa, har ga ta yau na ga wasu mutane su ba karatu suke ba, ba roƙon ruwa ba, ba jana'iza ba, sun taru suna yin wani abu.
Mu ka za mu kore su daga masallacin mu. Sai amma ya ce to ni ba zan yi zartar hukunci ba sai na je na gani. Sai malami ya zo ya ga mutanen sun yi alwala, sun yi sallah kamar yadda kowa ya sani, kowane musulmi. Sai suka kewaya, suka yi murya ɗaya, suka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Suka karanta Fatihan nan da sallah ba ta yi sai da ita. Suka yi istighfari wanda manzon Allah nan da baya zunubi shi ma yana yi. Suka yi salatin annabi wanda Allah da ake masa bauta ma shi ya fara yin salati. Suka faɗi la ilaha illallah da lissafi wanda kowane musulmi sai ya faɗi wannan kalma sannan ya zama musulmi. Malam ya duba ya gani ce gaskiya ne, ni wannan abun ban san shi ba, amma a cikin musulmi abu ne ma'arufin sananne. Ba musulmin da bai san a'udhu billahi ba, ba wanda bai san bismillah ba, ba wanda bai san Fatiha ba, ba wanda bai san istighfari da salati la ilaha, amma ma'rufun ne a cikin addini, amma ni ban san wannan irin tsari ba, amma ma'ruf ne. To tunda kai ma baka san, za mu kore shi. A'a, Allah ce wa man azlamu mimman mana'a masajida la yuzkara fiha ismuhu. Ai duk azzalimin duniya ba wanda yafi wanda ya kori mutane masu zikirin Allah a masallacin Allah, kar ku taba su. Kaga wannan zikirin nan ya zama ma'ruf kuma alheri ne. Ilayhi yas'alul kalimu tayyibu. Sai wani ko ya zo ya samu waɗansu mutane sun gama sallah kaman jiya, sai suka ɗauki lasfika na jiya, suka kafirta musulmi, suka zagi waliyai, sai sun kama suna su zagi kowa a tsakanin sallar magariba da isha'i. Sai mutumin ya sa kuma an riga ta wannan, kuma waɗansu ba irin na jiya ba ne, zo mu je ka ga su kuma. Sai malam ya zo, da aka yi sallah aka gama kamar yadda aka saba, sai aka ɗauki lasfika a kama sunan musulmi a kafirtar, a kama wali a zage shi, a kafirtar da shi, a kama. Malam ya ce kai, ba zan iya zama a nan ba. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Ai zagin musulmi gaba ɗaya ma ko raɗa ma an hana, balle ai zagi, balle a ƙara da lasfika. Raɗa wannan an hana, balle ai zagi a fili, balle a ƙara da lasfika, balle ko waliyai mutane ordinary ma Allah ya ce kar a zage su. To ni ba zan iya zama a nan ba. To ga to ne za mu da waɗannan. To ni dai wannan ba zan zama, munkarun ne wannan, mummunan abu ne. Allah bai yarda a zagi musulmi ba, ko a bayan gida, balle a masallaci, ko a raɗa, balle a lasfika. To irin waɗannan da su ake auna komi ya zo a duniya. Kaji mutum ya ce wannan abu annabi bai yi ba, jahilci ne, bai san addini ba. Ba a hujja da abu annabi bai yi ba, ba a hujja da shi. Addini abu biyu ne kawai, wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda annabi ya ce ku yi, ku yi, abinda ya ce ku bari, ku bari. In mutum ya zo ce to annabi bai yi ba, annabi ta ce ga wata wannan dakata, ka nuna min inda annabi ya hana shine hujja. Ka nuna min inda annabi ya hana sai in bari shine hujja. Amma annabi bai ba wannan, ni ina da mota annabi bai yi mota ba, ina da babur annabi bai yi babur ba, ina da talabijin annabi bai talabijin ba. In na je mota, na je Makka jirgin sama sai da aka min allura aka bani abin nan, annabi bai waɗannan ba. Faɗi inda annabi ya hana shine hujja, amma annabi bai yi ba hujja ba ne. Manya manyan gidajen nan da masu kuɗi da ritaya da suke yi duka, ai annabi bai yi babban gida ba. Ba shi da babban gida, ba shi da babban gado sallallahu alaihi wasallam, amma bai hana ba, ko ya hana? Bai hana ba. Kamar ya za a yi da mu Fulani, annabi ya yi raƙuma, ya yi tumaki, ya yi awaki, ya yi bayi maza da mata, amma bai shanu ba. To ya za ku yi da mu? Annabi bai shanu ba, bai shanu ba. Ya yi raƙuma, ya yi tumaki, ya yi jakuna, ya yi alfadarai, ya yi awaki, amma bai taɓa yin shanu ba. To ya za ku yi da mu? Inda annabi abin da annabi bai sai a bari. A jahilci ne da lalata musulunci, mutum ya zai yi hujja abu kaza annabi bai ba, to a ka nuna inda ya hana shine hujja. Amma sai kuma rasulu fa khuzuhu amma ya ku an fantahu. Wa awaynahuma ila rubwatin zati qararin wa ma'in ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Ku ci abu na halal, wato nan an faɗi magana guda uku. Kulu umurni na Allah, ku ci. To akwai wajibi shine ka ci kada yunwa ta kashe ka, wannan dole ne. Allah ce wala taqtulu anfusakum. Ka ci ka ƙoshi, wato wannan mustahabbi ne, ba an saka dole ba ne. Ka ci mai daɗi, haka shi ma qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizqi, ba hana ba. Saboda ka ci kada ka mutu, wannan dole ne. Amma ka ci mai daɗi, wannan an halatta. Ka ci ka ƙoshi an halatta. A wajen khabis da tayyib akwai wani abu wanda yake waɗansu mutane ba sa son sa, misalin kamar daddawa. Kaga ita daddawa ba ta da kamshi, wari gare ta, ba ta da kyau, muni gare ta, ba ta da wani daɗi ko zaƙi, amma tun da aka ce tana sa daɗi a miya, an halatta a je a ci. Amma kabisun ce, amma a ma'ananta ɗayyibun ce. Saboda haka duk abin da ya kamata, duk kowane abu a mayarwa masu shi su yi bayani. Mutane sun mai da musulunci abin wasa, domin dukkan mutumin da ya iya turanci, ya yi rubutu da turanci, shikenan ya fi kowane mai ilimin bature ilimi, ko kuma ya yi daidai da shi. To don menene mutane kawai don su iya ɗan larabci ɗan kaɗan, su iya ɗan rubutu ɗan kaɗan, wani ma sai ka rubuta da bokon Hausa tukun ya gane, amma ya zagi ɗan Fodiyo wai bai san addini ba. Saboda haka don Allah don Annabi a jefar da wancan irin ra'ayi, musamman ma yanzu da za mu shiga Shari'ar musulunci, kowa ya ɗauki taitayinsa, kowa ya zauna akan matsayinsa. Kulu min at-tayyibati wa amalu salihan, ku ci abin da yake halal ya ku manzanni, ban hana ba, wa amalu, ku aikata aiki, salihan, inni ni bima ta'maluna alim, da abin da kuke aikatawa ina sane da shi. Nan kamar yadda shi Qur'ani fa ba kara zube ba ne, yakan yi magana akan Islam, yakan yi magana akan iman, yakan yi magana akan ihsan. Lokacin da yake magana akan Islam ya ce, ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, ya ku mutane ku ci abin da yake bayan ƙasa halal ne, tayyiban mai daɗi, wala tattabi'u khutuwati shaytan, abin da hana kar ku bi hanyar shaytan. Anan a maqamul Islam kenan. A maqamul iman ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'buduna. Wannan maqamul imani kenan. Amma maqamul ihsani, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Su ba a ce kar su bi hanyar shedan ba don ba sa kusa da shedan. Muminai kuma an ce su ci su yi godiya su yi bauta, matsayin su kenan. Su ku annabawa ba za a kallafa musu wani abu, dama ko kullum a cikin ibada suke, ba za a ce ku yi kaza ba. Mun ce wa amalu salihan don ai koyi da su ne, suna tare da Allah kullum. Inni ma ta'malu alim. Wannan yana daidai da fala taj'alu andadan da na Islam da kuma ahadan na iman da shay'an, domin yakan ce in na musulunci ne sai a ce fala taj'alu lillahi andadan, kar ku yadda ku bauta dodanni, ku bauta Allah shi kadai. To maqamul Islam kenan. Na biyu kuma fala tad'u ma'a Allahi ahadan, kar ku bautawa kowa tare da Allah. Kowa ake cewa a nan, ba dodo ba. Musulmi wato yana iya bauta mutane kenan har ya bar bautan Allah. To na iman kuwa sai ya ce wa abudullah wa la tushriku bi shay'an, komi ma. To an wuce waɗannan maqamomi kenan, an yayi hijabi. Kulu min at-tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim.
وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun. Ya Rasulullah, lissafi na tun daga Adam har Nuhu, har waɗannan annaba da al'ummatansu, har zuwa Musa, har zuwa Isa, har zuwa gare ku, dukkansu waɗanda suka zama musulmi a cikin waɗancan annabawa har zuwa musulminka, to al'umma ce guda ɗaya. Ni kuma ni ne Ubangijinku. Shi addini tun daga Adam har tashin duniya guda ɗaya ne, amma shari'a ce take bambanta. Kamar yadda ka san an haifi mutum akan ce namiji ne ko mace, a ce namiji ne, to sai a yi masa sutura, riguna irin na jirajirai. Idan ya soma rarrafe sai a sa masa riguna irin na masu rarrafe. In ya zama yaro dan saurayi irin rigunan samari, in ya zama dattijo irin rigunan, amma dai shi ne. Saboda haka ake canja shari'o'i, amma dai ainihin addinin guda ɗaya ne. Wa anna hazihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaquni. Anan da yake mu'minai ake magana da su, qad aflahal mu'minuna, to ba ce ana rabbukum fa'buduni ba, ba maqamin ibada ba, maqamin taqwa. Domin maqamin ibada akan ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. To haka sura iktaraba linnasi hisabuhum, linnasi hisabuhum sai ce wa ana rabbukum fa'buduni. Nan kuwa da yake qad aflahal mu'minuna wa ana rabbukum fattaquni, maqamul taqwa, an haye maqamul ibada wanda yake na kowa da kowa.
Zuwa ga Shehu Maulanmu, bayan gaisuwa da fatan alheri mai yawa zuwa gare ka. Ina roƙo shehu mana bayani, mun ji wasu suna cewa a rediyo ba a bara. To in ba a bara, sadaka fa wa za mu ba? Wannan tambaya ta fito ne daga Hajiya Uwa da Hajiya Lonto, matan da Hajiya Aisha, matan Alhaji Ali Rogo, ga sadaka nan naira 200 a kan Allah. Muna so mana bayanin bara da wanda za a ba sadaka, in ba bara ba sadaka kenan ƙwaya za a yi?
A to ai ban san shi, ai Allah bai hana bara ba, ya ce lissa'ili wal mahrubi, da wanda ya matsu har ya zo yayi bara, da wanda yake ya matsu amma yana gida yana kiyaye mutuncinsa ana ba shi sadaka. Wanda aka hana shi bara mutum mai lafiya mai ƙarfi, ba abin da ya same shi, amma yana bin mutane na bara, shine aka hana. Amma mai larura ba wanda ya hana shi bara, Qur'ani bai hana ba, lissa'ili wal mahrumi aka ce.
Kuma daga Masa'udu Safana.
A shigar da takardar mutanen ta samu shiga. Ta ainihin abin da suke nema na taimakon masallacin su na makarantar su ya samu shiga ba. Sabi suna an mun gama.
Da Masa'udu Safana zuwa gare ka bayan gaisuwa da fatan alheri. Mutum da ya ɗauko yaro ya raine shi a hannunsa, to sai ya rasu, shi kuma mutumin nan yana da 'ya'ya biyu mata, to ya ce a raba gadon tare da wannan yaro, shin a raba gadon in aka raba da shi yayi ko bai yi ba?
Shi wane ne ya ce a raba gado da yaro?
Ainihin mutumin da ya mutu ne ya fito ya magana?
To shine kuma.
Ko a tun bai mutu ya ce in ya mutu a raba gadonsa tare da yaran da yaron.
Tambayar da suke in an raba da yaron yayi.
A'a, ainihin mutum mai mutuwa in ya zo mutuwa in ya ce idan na mutu wani ba shi da gado na, amma ina so ku bashi abu kaza. To idan masu gado sun yarda sai a bashi, in ba su yarda ba sai a rage. Amma bai da ikon shigar da wani mai gado wanda ba mai gado ba. Amma in na mutu wani baya gado na, amma a cikin kaya na a bashi kaza, sai a bashi, shi na cikin sa wasiya.
Kamar Allah
Mun ba da wasiyatin kenan.
Ya halatta wai mutane bakwai sayi raƙumi guda domin sayi hadaya?
Ya halatta.
Tambaya na biyu shine, an ce duk dabbar da za a yi hadaya da ita akan kai ta hillu. To da na je sayan rago wajen mai sayar da raguna sai ce ya riga ya kai ta hillu. Shin na yi layya da ita ko kuwa dai sai na kai ta ni da kaina?
Layya ko hadaya dai?
Kuma hadaya kai.
Ai maganan cewa sai an kai hillu, an kai da wayo ake wa mutane don a karɓi kuɗin su. Duk alhazan nan kana ganin su da raguna a can Arfa? Wai duk alhazan duniyar nan kana ganin su da raguna a Arfa? Ai duk wayo ne a ƙwace kuɗin mutane, ku kawo kuɗi mu sayo muku a hillu mu kai hurumu, duk wayo ne a ƙwace kuɗin mutane. Amma an tambayi Aisha menene dalilin ne ake zuwa da raguna Arfa, ya ce ai in an daure su a Mina barayi za su sace su, saboda haka suna yin dinyar makaho ta nuna aljihun ne shi ake zuwa da su. Saboda haka ba dole ba ne, ai waɗannan sun ɗauko su daga hillun ne suka shigo haramu din da shi.
To haka muna roƙon ai ma Hajiya Hadiza Iyami Ibrahim da Abubakar Nazir addu'a.
Allah ya Allah ji kansu, Allah ji kan Alhaji Armiyawo, Allah ji kan Alhaji Armiyawo, Allah ji kan dukkan mutanen marigayen mu, mutanen kirki, Allah ji kansu, Allah musu gafara.
Da sauran waɗanda suka roƙi addu'a. Wani yaro ne aka ya bata amma an same shi a ofishin yan agaji. Yaro to wai baban shi ya je ya karɓa.
Ita ai sai a ga mutanen gidan rediyo nan ba gidan rediyo ba ne.
To nan fa ba gidan ofishin mu ne ba.
Eh to ai sai su je gidan rediyo, wannan aikin gidan rediyo ne.
To ya agaji kun ji mana shi wuce. Saboda ka yi addu'a kan kallon bismillah.
Allah ji kanmu, Allah ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka shi mu da alheri. Allah ji kan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allah ya kiyaye mu, kiyaye addinin mu, ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya ɗauka musulunci, Allah kare kafirci, Allah ya ɗauka musulunci, Allah kare kafirci, Allah ya ɗauka gaskiya, Allah lalata ƙarya. Albarka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Allah karɓi addu'a mu da addu'a wanda muke musu addu'ar barka na sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.